بسم الله الرحمن الرحيم. وإنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. وإنا لا ندري أشر نريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. وإنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. وإنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا يرهقا. وإنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا. وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا. وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه. ومن يعرض عن ذكر ربه نسلكه عذابا صعدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأزهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwa musulmai, ina mana gaisuwan addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya sake nuna mana yammacin azumin Ramadan 14 ga wata.
Allah akbar.
Ina addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana wannan ibada da muke a wannan wata mai albarka.
Amin.
Allah ya sanya mu cikin wanda ake yantawa. To ba za mu kushe ba, muna cikin wannan sura, suratul jin. Mun san abin da suran ke karantar da mu. Mun ga irin muhawara da aljanu suke yi, duk da ba ma ganin su, amma dole mun imani cewa wannan magana gaskiya ne, domin Alƙur'ani mai girma ke ba mu labari. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya yi wa aljanu wa'azi, ya karantar da su littafin Allah, amma manzon Allah bai gansu ba, sai dai ya yi magana da su. Saboda haka duk wanda ya ce yana ganin aljani yana magana da shi, ba za mu yarda da shi ba, ba za mu imani da shi ba. Amma dole mun imanin cewa aljanu suna nan, kuma akwai musulmai cikinsu, akwai kuma waɗanda ba musulmi ba, akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba na kirki ba. Suna kuma iya cutar da mutane ta hanyoyi daban-daban. Amma duk wanda ya tsaya yana azkar, yana kiyaye dokoki na Allah madaukakin sarki, to aljani ba zai iya cutar da shi ba. Aljani duk yadda zai bai iya cutar da shi.
Akwai wani littafi a safi ma aljinni, wani ɗan jarida ya yi hira da aljani a ɗakin Ka'aba, sai ya rubuta wani littafi ƙarami. Wani malami ya rubuta littafi ƙarami wanda yake nuna irin tattaunawa da suka yi. Amma yaya aljanin ya zo? A suran aljani? A suna zuwa a cikin sura irin na mutane.
Na'am.
An yi da sallah, sai ya ce, "Malam, barka." Ce, "Barka, kuna lafiya?" "Muna lafiya." "Daga ina kake?" Ce, "Ni ne daga ƙasa kaza nake." "Kai fa?" Ya shiru, ce, "To ni gaskiya ba zan ɓoye maka wani aljani."
Ya Allah.
Aljan? Sai ya tashi ya ce, "A bana zauna ma." Ya ce, "A ya zan zauna da aljani?" Ya ce, "To baka karanta Falaki da Nasi da ayatul kursi ba?" Ya ce, "Na karanta." Ba karanta a'udhu bi kalimatin lahi tammati min sharri ma khalaq? Ya ce, "Na karanta." Ba karanta la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir? Ya ce, "Na karanta." Ya ce, "To me za ka ji tsoron aljani?" Kenan kaga ya ce to mu ma aljanu abin da muke karantawa kenan, Allah ya kare mu daga sharrin miyagun mutane. Kenan aljanu suna neman tsare daga sharrin mutane. Mutane ma Allah ya ce mu nemi tsare min sharri min aljannati wan nas, ko qul a'udhu bi rabbin nas.
قل أعوذ برب الناس.
Yaya?
ملك الناس.
Na'am.
إله الناس. من شر الوسواس الخناس. الذي يوسوس في صدور الناس.
Sai ce
من الجنة والناس.
Kaga min aljinnati wan nas. Saboda haka ana neman tsari min aljinnati wan nas, sharrin aljani da sharrin wa mutum. Dan adam akwai masu miyagu, aljanu ma akwai miyagu. Ɗan adam akwai na ƙwarai, aljanu ma akwai na ƙwarai. Saboda haka shi yasa in kana karanta Falaki da Nasi sai Allah ya baka kariya, ba mai iya cutar da kai. Shi yasa wannan ya ce, "Ai ba za ka ji tsoro na ba don kaza da kaza da kaza." Ya tsaya da yana kallon shi, ce, "To yanzu in zan ganka a surar kana aljani, ya zan ganka?" Ya ce, "Ai ba zai gudu ba, ai in ka gani hauka cewa za ka yi." Ya ce aljani daga nan hancinsa ya kai bakin girɗin can, kafansa ya kai wuri kaza. Ah, ai wayanda suka yi karatu a jami'ar Madina a can baya baya sun ba da labarin wani aljani da ya zo karatu University of Madina. Ya zo ne amma a surar mutane. Sai aka haɗa shi da abokin zamansa a ɗaki. Suna zaune a ɗaki, yana karatu, suna karatu, suna zaune lafiya ba matsala. Can wata ran shi wannan mutum ya yi bacci, a sai aljanin da ya bacci ba. Shi aljanin a surar mutum yana karatunsa. Shi wannan abokin zamansa a ɗaki ya yi bacci, sai ya farka, sai ƙofa an bari kofan a buɗe kamar ƙofar masallacin can.
Na'am.
Daga nan sai shi aljan da ke karatu sai daga kafarsa sai tura ƙofar masallaci, ƙofar ɗaki. Yana ganin ƙofa, kafa na miƙewa, yana miƙewa, yana miƙewa, ya bi ya rufe ƙofa, ya dawo, sai kuma ci gaba da karatu. Sai wannan ya tashi, ci, "Kai malam, mafarki nake ko ni ido na ne?" Eh, to ai bacci ya kare ko?
Na'am.
Yayi da shi ya kasa nutsuwa, sai ya kai shi ƙara wurin shugaban jami'a. Sai aka ce a kira shi. Aka ce, "Ka faɗi tsakaninka da Allah, kai mutum ne ko aljani?" Ya ce, "Wallahi tsakanin da Allah ne aljani." "To ya ka zo da yake?" "Wallahi na zo da karatu don neman ilimin addinin musulunci." Suka ce, "To tun da an gane kai yanzu da irin siffa da ka bayyana da mutane ba za su da kwanciyar hankali da kai ba, to kai haƙuri, karatun ka nan yanzu zai sai dai ka tattara ina ka ina ka kuma ka je ka nemi wani makarantar aljanu can." Haka ya bar karatun dole.
Allahu akbar.
Kenan kaga suna zuwa. Wani lokaci in mun ci gaba da karanta kissoshi da labarun aljanu, akwai magana ingantacce da wani wato maciji ya shigo ɗakin Aisha matan manzon Allah ta ranar mutum Allah ta gare shi. Manzon Allah ya ce a cikin Madinan nan akwai ƴan uwanku aljanu suna zuwa a surar ko dai ɗan adam ko surar maciji ko waye. In kun ga su kar ku yi saurin kashe su a gidaje, ku ce ku fita don Allah, don girman Allah ku fita. Saboda haka in aka ba su aka hada shi da Allah bai fita ba kwana ɗaya, biyu, uku, Yana yawan wannan bai fita ba, ko a ranar kun haɗa shi da Allah don girman Allah, don girman, to ku kashe shi. Ba maciji ba, ba mutum ba ne, amin, ba aljani ba ne, maciji. Gaskiya ne. In aljani ne ya zo a wannan sura zai fita. Saboda haka kenan wasu daga cikin shashin aljani, kamar yadda in ka karanta littafin Ruqayatul Insan wanda ya bayani akan yadda ake ruqya a shar'iyya, ruqya na shari'a, ko Sarimul Battar, za a ga ya kawo bayanai da yawa, har waɗansu aljanu suka zo ɗakin Aisha matan manzon Allah a surar macizai. Ta yi su fita ba su fita, ta ɗauki sanda ta buge. Sai washe gari aljanu suka zo a surar mutane, suka zo suka ce mata, ai jiya kin kashe aljanu. Ta yaya? Ya zo da jin hadisin annabi amma ke kashe.
Allahu akbar.
Ta ce, a to yaya aljani kuma zai zo ya cutar da matan manzon Allah? Bai yiwa. Saboda haka annabi ya ce a nemi izini, kuma annabi izini bai tafi ba, shi yasa aka kashe. Har yanzu wasu sahabbai sun haɗu akan hanyar Makka, so ga wani maciji an tattara shi, ana ƙoƙarin tona rami, mutane ne amma suna tona rami za su binne maciji. Suka ce, to ya maciji kuke mishi haka? Suka ce, ai wannan ba maciji ba ne, aljani ne cikin aljanun da suka saurari karatun da manzon Allah ya yi, shi kaɗai ya rage a cikin su a rayuwa ya rasu, shi ne ake mishi wannan.
Allahu akbar.
Ba za ka ta ganin abin kamar almara, amma dai dole ka yarda cewa akwai aljani, kuma musulunci ya zo da shi, kuma ya nuna mana yadda za a yi don a kare kai, kuma ba a yarda kai wata mu'amala da su ba. Kada wani ya je wurin neman taimakon su, a ba a neman taimakon su, domin kafin su biya maka buƙata sai ka yi wani abu na saɓawa Allah. Kuma Qur'ani ya gwada mana mafi yawan su ƙarya ne. Yulquna sam'a wa aktsaruhum
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Saboda haka suna sa labari, jin labarin da yake faruwa a sama, amma mafi yawan su makareta ne, sai sun cuɗa gaskiyar da suka samu ƙwara ɗaya da ƙarya 99. Saboda haka mafi yawa makareta. Kuma kawai zuwa su ga saman nan an sanya tsaro ya gwada musu cewa akwai abin da Allah madaukakin sarki ke so. Don za a tsare ne saboda gaskiya za a aiko, magana ne na Allah, to sai ya samu cikakken tsaro. Shi yasa alqur'anin nan ƙarya baya shigo mishi. Allah madaukakin sarki ya ce ka gaya wa mutane da aljanu, qul la in ijtama'at al-insu wal
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Gaya musu ya manzon Allah, idan taron aljanu za su haɗu da mutane a yi haɗin kai, a kawo fasaha da dabaru da hikimomi, ku kawo kwatankwacin alkur'ani, ba sa iya. Wane su? Alkur'ani ya wuce wani. Saboda haka alkur'ani littafin Allah ne, la yatihi al-batil min bayni yadayhi.
لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه.
Na'am.
تنزيل من حكيم حميد.
Saboda haka sai kenan alkur'ani ya gwada mana littafin nan barna baya shiga ta gaba ko ta baya, ba wani barna da zai shiga ciki. Allah ya tsara abinsa. Saboda haka barna baya shiga cikin alkur'ani, Allah ya tsare, domin saukakken littafi ne daga wurin Allah subhanahu wataala. Kuma sannan ma da ta alkur'ani har yanzu, har a wannan zamani, Allah ya alƙawarin tsare su. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ya. Mu ne muka saukar da wannan littafi a zikin na alkur'ani, kuma mu za mu tsare shi. Ya Allah zai tsare alkur'ani? Da za a ɗauki qur'ani na yanzu duk da yake hannun gashi nan duk a ɗauka a tara wuri guda ko a ƙona shi, babu shi ko ɗaya. Amma wa'annan suna da mahadata alkur'ani.
Allahu akbar.
Ta ga Allah ya tsare. Yanzu wani wanda ke ce kwamfuta, ai wannan ya wuce ma kwamfuta. Saboda haka yanzu ya tashi a bacci kawai ka ce karanto alkur'ani sai ya karanta. Amma kai ka tashi a bacci ka karanta ba za ka yi ba, don baka haddace ba. Ya wahala a baya, sai Allah kuma ya tsare.
Ka gani kai.
Saboda haka sai ka ga littafin Allah alkur'ani mai girma, Allah yana tsare shi ne da tsaron makaranta alkur'ani. Yana karanta yanzu in wani wuri ya ɗauke shi kama sai ya ji cewa akwai matsala, can sai ya ga ya gyara. In aka ɓata wasali sama ko ƙasa sai ka ji, sai ya ji kamar an sauke shi.
Allah.
Littafin Allah ne. Akwai wanda Bai san ma ma'anan Alqur'ani ba, bai da fassarar Qur'ani, bai san tarjumar Qur'ani ba, amma ya haddace Alqur'ani.
Allahu akbar.
Wa'annan yan tsangaya da suka haddace Alqur'ani, akwai waɗanda ba su san tafsirin ba, amma zai gaya maka kalma kaza iri kaza da cikin Alqur'ani. Duk Qur'ani kwara biyu ko huɗu ne ko su biyar ne ko su kaza ne, kuma haka za ka samu. Kuma in ka zo kai karatun ba daidai ba, sai ya gyara maka. Amma in ka tambaye shi mai fasara, bai sani, saboda mu'jizan Alqur'ani ne. Saboda haka wannan littafi Allah ya yi tattali na bashi kariya, wani barna bai iya shigowa ciki. Ku gaya mini wanda ya haddace littafin Bible a duniya, kawo shi. In akwai, a zuwa yi musabaka da Bible, sun isa?
Na.
Amma ana musabakar Qur'ani. Wannan zai karanta da kai littafin nan na Allah. Shi ma ba dabararsa ba ne, ba wayonsa ba ne, haddan Alqur'ani. Allah ya ce wala qad yassarna alqur'ana
ولقد يسرنا القرآن للذكر.
Fa hal
فهل من مدكر.
Mun yassara Alqur'ani, mun sauƙaƙe shi don a karanta shi, a haddace shi. Shin akwai mai wa'azantuwa da Alqur'ani? Ga muna so mu
Allahu akbar.
Saboda haka Allah ya sauƙaƙe shi, ya kawo sauƙinsa. Gashi yanzu mun fito da wani dabaru na hikimomi da Allah ya ba mu a wannan zamani na haddan Alƙur'ani a shekara ɗaya. Har a nan garin mun buɗe makaranta.
Sosai.
Ga can makarantar mu na yi littafin Alƙur'ani. Yanzu mun yaye yara na farko, mun yaye na biyu. Ko shekaran jiya wanda ya mana sallan tarawih a masallacin Dimsawo, wane ne? Ɗaya ne daga cikin ɗaliban makarantar. Ɗan Ali mai taya ɗansa. Haka ne, Ustaz?
Sosai.
Su ne suka haɗu. Cikin shekara ɗaya za ka haɗa Qur'ani. Me kake yi ba za ka yi ba?
Allahu akbar.
Baka da dalili. Allah ya baka lokaci. Yaron ya gama primary, kafin ya tafi secondary school, mun tsara mishi a matsayin NYSC, zo ka yi NYSC na haddan Qur'ani na shekara ɗaya. In ka gama shekara ɗaya, shiga secondary school, sai ka fi yaran da suka riga ka tafiya secondary school ƙwaƙwalwa, domin Qur'ani ya shiga kanka. Wanda ya gama secondary school kafin ya je university ya yi haddan Qur'ani na shekara ɗaya, yana da lokaci. Idan yaran nan muka haɗa su, muka yi sa musu Alqur'ani, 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 don Allah za su zama yan shila?
Na.
Akwai ɗan shila da ya haddan Qur'ani?
Na.
Babu. A zo a yi musaffa, a yi musabaka na Alqur'ani mai girma. Allah ya ba mu wannan arziki, bai ba wa waɗanda ba mu ba. Yahudawa, kun taɓa gani yana ce ga Yahudawa suna musabaka na littafin Attaura? Kun taɓa gani? Kun taɓa ganin Kirista suna musabaka, competition na littafin Bible? Babu. Amma ga Alqur'ani, duk da wahalansa ana musabakarsa, ana haddace shi a shekara guda. Wannan ya nuna maka mu'ujiza. Kuma wanda ya zo da littafin Alqur'ani bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, Allah ya ce mishi: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq."
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Amma don Allah, Allah ya ce mishi yayi karatu. Mala'ika ya ce "Iqra", ya ce ban iya ba, ban iya ba. Saboda haka bai da wani malami da ya koya mishi. Aka sace "Iqra", ya ce bai iya ba, bai taba zuwa makaranta ba, ba wanda ya koya mishi. Sannan Allah ya ce: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq." Kuma har yanzu ya ce: "Ar-Rahmanu allama al-Qur'an."
الرحمن علم القرآن.
Allah mai rahaman da jinƙai shine allama al-Qur'an, shi ya koyar da Al-Qur'ani. Saboda haka Al-Qur'anin nan Allah madaukakin sarki ya saukar da shi ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su fata gare shi. In an saukar, manzon Allah na ta ƙoƙarin ya zai yi haddace shi, ya zai yi kiyaye shi. Sai Allah ya ce: "Karka wahal da kanka, la tuharrik bihi lisanaka."
لا تحرك به لسانك لتعجل به.
Ya lamarin yake?
إن علينا جمعه وقرآنه.
Fa idza qara'nahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Sannan
ثم إن علينا بيانه.
Shikenan, kar ka wahal da kanka kana motsa harshe ka ya za ka, a'a, kai Allah ya ga ya hore maka. Karka nemi gaggawa na haddace Alqur'ani, na ɗauko shi da karanta shi. Allah ya baka shi cikin sauƙi. Saboda Allah madaukakin sarki zai tura ka da sako zuwa ga duniya baki ɗaya. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Tara littafin Alqur'ani ba a hannun kowa yake ba, gare mu yake, in ji Allah madaukakin sarki. Sannan bayanin Alqur'ani a wurin mu yake.
Don haka fa idza qara'nahu fattabi qur'an. Idan mala'ika ya karanta ma kawai ka bi karatu, shikenan ka hada shi. Saboda haka kenan Allah madaukakin sarki da ya tashi saukar da alqur'ani sai ya saukar da shi a ina alarama? Allah ya ce mun saukar da shi ala qalbika.
على قلبك لتكون من المنذرين.
Nazalahu.
نزل به الروح الأمين.
A gaishe ka. A ina ya saukar?
على قلبك لتكون من المنذرين.
Da wani harshe?
بلسان عربي مبين.
Kuma Allah ya saukar da ainihin Qur'ani ne a zuciyar manzon Allah, zuciyar yanzu ta kiyaye shi. Saboda haka da kuma harshe na Larabci wannan littafi na Alqur'ani Allah ya saukar. Don haka wannan littafi ya nuna mana littafi ne na Allah. To amma su shedanu makaryata da suke kawo bokaye wahayi da labarin ƙarya, su kuma a ina suke sauko da labarinsu? Qul hal unabbi'ukum ala man tanazzalu shayatin.
قل هل ننبئكم على من تنزل الشياطين؟
A ina suke saukewa?
تنزل على كل أفاك أثيم.
Ya yake?
يلقون السمع وأكثرهم كاذبون.
Saboda haka sai kaga kenan wannan alqur'ani Allah ya tsare, ya sakar wa manzon Allah ga tsaron da aka yi wa sama kafin qur'ani ya sauko. Ka san akwai wani shiri da aka yi na musamman, ka san sako ne na Allah zai zo. Amma su shaidanu sai dai su yi sato labari, in ɗaya ya hau ɗaya, ya hau ɗaya, ya hau ɗaya, in ɗayan na can na ƙarshe ya sato, kafin ya miƙa wa na ƙasan an jefe su da wutar zuwa ƙasa. Amma duk haka saboda iya yi sai ya sato ne da yake shi ɓarawo, sai ya yi satan kalma. To in ya sato kalman na gaskiya sai ya gaya wa na ƙasa, na ƙasa ya gaya wa na ƙasa, kafin na gaya wa boka. Shi yasa boka da kazo sai ya yanka maka ƙarya, ba ka wannan labari iri, ba ka labari na iri iri. Amma dubi manzon Allah da abincin Allah tabbata gare shi da ya zo da Qur'ani, ba a taɓa jarrabar maganarsa ko ɗaya da ƙarya ba ko da wani. Kafin ma ya zama manzon Allah babu inda aka taɓa samun ya faɗi wani labari da ba haka ba. Har ma su kansu mutanen Makka sun sa mishi al-amin, the trustworthy, amintacce, an amince da shi. Saboda haka shi yasa manzon Allah mai gaskiya ne. Kuma wannan al'umma manzon Allah ya ƙara mana jan hankali da yin gaskiya. Al'umma nan tana ƙara yin daraja, tana ƙara yin kima ne saboda gaskiyarta. Shi yasa a cikin hadisi manzon Allah ya ce alaikum bis-sidq fa inna sidqa yahdi ila bir. Ina horon ku da yin gaskiya, gaskiya na kusantarwa zuwa ga kyauta. Wala yazalu rajulu yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Mutum ba zai kushe ba yana yin gaskiya, yana kirdayon gaskiya, har sai an rubuta shi a wurin Allah cewa wani mai gaskiya ne. Da yayi magana ko kuskure aka samu a wurinsa sai a ce ka wani ba mu san shi da ƙarya ba, wani mai gaskiya ne. Saboda haka yawaita yin gaskiyanka zai sa har a baka shaida. Sai manzo Allah ya ce ina muku togaciya da yawaita yin ƙarya. Kada ka zama makaryaci, kada ka zama labarin ka kullum ƙarya. Idan ya zama to baka da labari sai ƙarya, wa iyyakum wa kadhib, ina muku togaciya da yin ƙarya. Wala yazalu rajul yakdhib wa yataharra al-kadhiba hatta yuktaba inda Allahi kadhaba. Mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yana kirda don ƙarya, har sai an rubuta shi a wurin Allah makaryaci. Kar ka zama makaryaci. Ballantana Allah ya baka shugabanci, ya baka matsayin jagoranci, to ƙarya ba taka bace. Wajibi ne shugaba in zai faɗi magana ya yi nazari akan maganar da ya faɗa kafin ya yi taking decision, kafin ya yi magana. In za mu muku kaza, za mu yi kaza, kada ka yadda ka faɗi magana da ba haka ba. Saboda Allah ya ɗaura ka akan irin wani matsayi mai girma, mai daraja. In za ka faɗi magana ka faɗi gaskiya. Shi yasa hadisi ya zo ingantacce, akwai waɗansu mutane guda uku Allah ba zai kalle su ba kallon rahama ran tashin kiyama. Allah ba zai tausaya musu ba, suna da azaba mai girma. Wane ne wayannan mutanen? Na farko, shugaba da yake yin ƙarya. Na biyu, dottijo mazinaci. Na uku, talaka mai girman kai. Wayannan abubuwa guda uku, duk wanda ke aikata su, Allah ba zai kalle shi kallon rahama ba a ran tashin kiyama. Gashi shugaba ne, Allah ya ba shi shugabanci, ya jagorantar da shi akan al'umma, amma duk maganar da zai gaya musu ya zama to ƙarya yake. Darajarsa da kimarsa zubewa zai.
Na'am.
In ba ka iyawa ka ce ku yi haƙuri, ba za mu iya ba, in Allah ya kawo dama za mu yi, amma na muku alƙawari. Wani ma dan siyasa wai ce zai yi wa jama'a famfo amma na shayi, wani ya ce zai musu famfon hora in an je ƙasar su malam Nasiru masu shan dawo. Shi ya san ƙarya yake, su ma sun san ƙarya yake, sai kuma a fashe da dariya. Shi yasa in an siyasa ba ƙarya ba ce, amma da zarar an kusa lokacin zaɓe sai a ce to bari mu je wurinsa mu ji me zai yanka mana. Shi ma sun zo sai ce to shi kenan wayannan yan kaza ne, ya faɗa musu, ya yi ƙarya, su ma su ce mishi akwai baraka a wuri kaza, ka kawo kuɗi. Ya san ƙarya suka faɗa ko bai sai ce ƙarya suke yi. Saboda haka dole sai mun koma turba na gaskiya kafin lamuran mai ƙara yin kyau. Allah ya sa mu dace.
Amin.
Don haka yin ƙarya ba al'amari ba ne mai kyau. Wajibi ne ɗan adam ya zamanto ya ji tsoron Allah, ya yi abin da ya kamata don neman taimakon Allah subhanahu wataala. To idan mun dawo karatunmu, Alƙur'ani na ba mu labarin wayannan aljanu, sai Allah madaukakin sarki ce mai alarama.
وإنا
Yaya?
فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا.
To wayannan aljanu suka ce wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Ai wa anna kunna fi ma madha, cikin abin da ya gabata mun kasance naqudu fi mawadi'a, muna zama a wani wuri min as-sama'i, daga cikin wurare a sama, min ajli istima'i ba'di ma tatahaddasu bihi al-mala'ika, don mu ji menene mala'iku suke faɗa, mimma huwa ka'inun, cikin abin da zai kasance zai faru, sai mu koma mu hau sama mu yi ta sauraron su, muna jin menene suke so su faɗa. Saboda haka sai Allah ya ce to daga yanzu faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada, duk wanda ya sake zama a wannan wurin don ya saci maganan da zai ji maganan da mala'iku suke faɗa cikin maganganun da Allah madaukakin sarki ya hukunta, to zai samu wani wato yula na wuta mai tsaro yana jiransa, da ya zo wurin sai a gama da shi. Faman arada min ash-shayatin al-istima' al'an, duk wani wanda yake so daga cikin shedanu ya sauraro a yanzu li akbari sama'i, don ya samu labarin sama, fa innahu yurma bi shihabi, za a jefe shi da wani irin yula min nari, ay mursalin lahu, wanda yake gadi, li man'ihi min al-istima'i, don ya zamanto ya hana shi sauraro, aw ihraqi, ko kuma ma ya kona shi gabaki ɗaya. Saboda haka qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki a cikin Alqur'ani ya ce waja'alna fis sama'i burujan.
ولقد جعلنا في السماء بروجا وزيناها للناظرين.
Allah ya ce wa laqad ja'alna fis sama'i burujan, mun sanya ainihin wato hanyoyi, mun sanya tauraro a sama, sai muka sanya shi ya zamanto kawa linnaziri, daga duk mai kallo, duk wanda daga ido zai ga saman nan ta yi kawa da tauraro. Bayan nan wa hafiznaha
وحفظناها من كل شيطان رجيم.
Sai ce wa hafiznaha min kulli shaytanin rajim, kuma mun tsare saman nan daga dukkan shaytan mai girman kai, illa man istaraka sama.
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب مبين.
Sai wanda zai je ya sato labarin mala'iku, wanda ya taka wannan, wanda ya taka wannan, to kaɗan daga cikinsu suna iya kaiwa ga samun labarin, amma da ya samo kafin ya kai, fa atba'ahu shihabun mubin, sai wani yula bayyananne sai ya bi shi, sai ya zamanto ya buge shi. A wani sura Allah ya ce inna zayyana sama duniya bi zinatin al-kawakib wa hifzan.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Sai yaya? Sai Allah ya ce
إلا من استرق السمع فأتبعه شهاب ثاقب.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya gwada mana ya inna zayyana sama'a dunya bi zinatil kawakib, lalle mu ne muka ƙawata saman duniyan nan da kawa irin na tauraro, wa hifzan min kulli shaytanin marid, kuma don a kare saman daga dukkan shaidan mai tsaurin kai, mai girman kai, bai iya kaiwa ya sato maganar Allah.
In ya kai kafin ya zo, sai ainihin wato wuta yula sai ya kona shi. Shi yasa Aisha matan manzon Allah da amincin Allah tabbata gare shi tace sa'ala unasu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil Qur'an, waɗansu mutane sun tambayi manzon Allah dangane da ainihin wato bokaye.
Na'am.
Fa qala lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu laisu bi shay'in, ai ba komai ba ne su wayannan bokaye. Suka ce laisu bi shay'in. Qalu ya Rasulullah fa innahum yuhaddisuna ahyanan bi shay'in yakunu haqqan. Suka ce to ya Rasulullah, ai wani lokaci suna ba da labari kuma magana sai zama to gaskiya. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce tilkal kalima min alhaqi yaqdafuha, ay yaqdafuha aljinni, ai wannan kalman wani aljani ne yake zuwa ya sato, sannan fa yaqurruha fi uzni waliyi, sai ya jefa wannan magana a kunnen waliyinsa. Qarra dajaja, irin yadda ka san kaza ke dan sa kwai ko jefa magana haka nan sai a jefa mishi. Saboda haka fa yakhlituna fiha aksara min mi'ati kadhiba, daga nan sai ya hada da labarin nan da ya samo guda ɗaya da aljani ya jefa mishi, sai ya hada da ƙarya kusan guda 100. Saboda haka labari ɗaya gaskiya ne, amma mafi yawa ƙarya ne, sai ya hada ya cuɗa da ainihin wato ƙarya kusan guda 100. Saboda haka Aisha matan manzo Allah tace innal mala'ikata tanzilu fi anan ay wa huwa sahab, mala'iku suna saukowa kan girgije kan ainihin wato sama. Fatazkuru al-amra qudiya fi sama, sai su riƙa ba da labarin ainihin wato al'amarin da Allah ya hukunta a sama. Fatastarku shayatin, su daga nan sai shaidanu su sato labarin, saboda mala'iku akwai waɗanda suke saukowa domin su ci gaba da kiyayewa da ɗaukar ayyuka na bayi. Waɗansu suna saukowa lokacin sallan ainihin wato la'asar, waɗansu kuma suna canji a lokacin sallan asubahi. To lokacin da suke saukowa suna tattaunawa daga cikin maganganun da Allah ya hukunta, za a yi kaza, za a yi kaza. To irin wannan suna tasbihi game da gode Allah, shine su shaidanu na aljanu su sato labarin sai su jefa wa bokaye kwara ɗaya, boka kuma sai ya ƙara ƙarya 99, daga nan magana 100 amma gaskiyan kwara ɗaya ce. Don haka sai kenan kaga Allah Maɗaukakin sarki ya gwada mana wa'annan aljanu ba su da wani tasiri, duk wani abin da suke yi ba za su iya komai ba sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara. Don haka ba a dogaro da su, ba a neman taimakon su, shi yasa su ma ba san komai ba, ba su da ilimin gaibi, ba a kiransu. Manzon Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya karantar da mu cikakken dogaro ga Allah. Kada ka dogara ga wani, kada ka kira aljani yayin da kake neman taimako, kada ka kira wani ɗan adam, ko da ɗan adam ne ba za ka iya kiransa ba in baya nan a lokaci. Amma kana iya neman taimakon ɗan adam in ka gan shi yana kusa lokacin da kake cikin wata buƙata. Sannan ba ka iya ɗaukar wani abu ka rataya a jikinka ka ce wannan ratayan shi ne zai taimake ka. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ga wani ƙarfe a hannun wani bawan Allah, ya tambaye shi meyan wannan, sai ce ya Rasulullah, wannan taimako ne, na ɗan taimako na daga kariya, daga kaza, daga kaza. Sai manzon Allah ya ce in ziha, cire shi a hannunka, kar ka yadda ka sanya wannan ainihin wato abu da ke hannunka, dogaronka na komawa zuwa gare shi. Innaha la fa innaha la taziduka illa wahana, ba za ta kara ma komai ba sai rauni a wurin ainihin wato imaninka. Sai manzo Allah ya ce law mutta innaka law mutta wa hiya alayka ma aflahta abadan, da za ka mutu alhalin wannan ƙarfin na jikinka ba za ka ci nasara ba har abada.
Na'am.
Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. A wani hadisin manzo Allah ya ce man allaka tamimatan faqad asharaka, duk wanda ya rataye laya ya yi shirka da Allah, domin imaninsa gaba ɗaya zai koma zuwa ga laya. Duk mutumin da ya sanya laya, in ya aka bashi aka ce da shi yake tafiya wurin farauta ko wuri kaza, ran da ya fita sai manta da layan a gida, zai ɗauka yanzu ba sa'a, ba zai ci nasara ba saboda ba laya a cikinsa. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Mun yi sa'a yanzu laya kusan an sama mantawa da shi.
Sai.
Yanzu zaka caji masallacin nan ba mai laya. Akwai mai laya? Babu. In akwai mai laya ya daga hannu. A babu, an wuce wannan. Kaga alhamdulillah karantarwa na sunna ya yi nisa.
Na'am.
To da yara ƙanana kamar wannan, muna yara ƙanana za a ga wani da laya guda 10 a wuyansa, wani layan ma hadda haɓan abun nan, wani da ɗan turare, wani da ɗan kaza, wani da ɗan kaza, wani da wuri, wani da wane ne da sauransu.
Ko in mutum bai da lafiya ya samu shan inna, kaga an sa mishi wuri a hannu, wuri ya sa mishi. Duk yanzu Allah ya taimake mu, al'umma sun fahimci karantarwar sunna. Karanta addu'a: a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, bismillahi alladhi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Kafa uku, wani masifa ba zai fada maka ba, ko ya fada wa dukiyanka, ko ya fada wa 'ya'yanka in kana karantawa. Affan wanda ya rawaito wannan hadisi na bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim, sai aka gan shi hannunsa ɗaya ya shanye, kafansa ya shanye, yana ja da kyar, ya samu stroke, partial stroke. Sai sahabbai suka ce, "Ah, kai ka koya mana wannan hadisi, annabi ya ce wanda ya karanta masifa ba zai fada wa jikinsa ko dukiyarsa ba, kai me yasa ka?" Sai ce, "Wallahi ranar da wannan ciwo zai same ni na manta ban karanta ba."
الله أكبر.
Da ya manta bai karanta ba, sai Allah ya jarrabe shi. Saboda haka sai kenan mu ci gaba da karantawa da bibiya, sai Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Don haka Alqur'ani ya gwada mana kenan a dogara ga Allah, ba a dogaro ga aljanu. Su ma aljanun gaba ɗaya sun kasance suna hawa sama don su samu labari, amma saman ta cika da tsaro. Allah ya ce faman yastami al'ana yajid lahu shihaban rasada. Daga yanzu duk wanda ya je don sato magana zai samu wato yula, zai samu tauraruwa na jiransa wanda za ta jefe shi kuma ta halaka shi. Sai Allah ya ce mai:
وإنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا.
To aljanun sun soma dawowa cikin hayakinsu yanzu, suna magana na nuna shari'a. Suka ce wa anna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Lokacin da suka ga tauraru saman nan ya cika da tsaro, hankalinsu ya tashi, to sai suka yi wannan magana: wa anna la nadri al-ghaya min wara'i hirasati samai bil mala'ika.
مم.
Me yake faruwa ne saman nan aka kewaye shi da mala'iku da tsaro haka? Kai, akwai abin da ke faruwa a wannan wuri. Na muku misali jiya, idan aka ce an zo wannan wuri sai aka ga an kewaye wurin nan da sojoji da 'yan sanda da jami'an tsaro, za a ce akwai abin da ke faruwa ko?
نعم.
Mun saba wa'azin mu lafiya lau, kowa ya tashi hankalinsa bai tashi ba, ba da kwanciyar hankali. Ranar sai aka ga wuri ya canja, to a sai akwai wanda ya zo ne, ko dai gwamna ko kuma wani mai matsayi a ƙasa wanda baya iya tafiya sai da tsaro.
نعم.
Saboda haka kaga za a so tunani. To aljanun nan suka ce tun da muka ga sama ya cika da tsaro, akwai abin da ke faruwa. Anna la nadri al-ghaya min wara'i hirasati as-sama'i bil malaikati wash-shub, ahiya inzalu azabin bi ahli al-ardi? Shin Allah na nufi ne ya saukar da azaba ga mutanen da ke bayan ƙasa? Am arada rabbuhum bihim huda wa khairan wa salaha? Ko ubangijinsu yana nufi ne ya kawo musu shari'a da ainihin wato kyautayi, ya kawo musu alkhairi, shi yasa ya ainihin wato sanya saman nan ta cika da tsaro? Saboda haka kenan suna magana don tunani. Kaga sai malamai suka ce wato wannan ya nuna adabun ali lil jinn, na duba mai girma ga ainihin wato wayannan aljanu, haisu qalu fi sharri, ta yadda suka yi magana akan sharri ba su jingina shi zuwa ga Allah ba, domin alkhairi gaba ɗaya ke jingina zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai suka ce wa anna la nadri a sharrun urida biman fil ard, sharri ake nufi. Kaga ba su ambaci wane ne ainihin wato mai kawo sharrin ba, wane ne fa'ilin magana, ba su ambace shi ba. Saboda haka sai suka ce wa ake nufi, me ake nufi? A sharrun urida biman fil ard, shin sharri ake nufi ga wanda ke bayan suke bayan ƙasa? Ba mu sani ba. Haisu qalu fi sharri urida biman fil ardi walam yudifu ila Allah, ba su jingina shi zuwa ga Allah ba. Wa fi rashad, amma wurin shari'a suka ce am arada bihim rabbuhum rashada, ko ubangijin suna nufin shari'a. Kaga suka kawo alkhairi sai suka jingina zuwa ga Allah. Walam yaqulu am urida bihim rashad, ba su yi ko ana nufin su da shari'a ba, sai suka ce shari'ar aka mai da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala. A sharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Kenan kaga wannan ya nuna gayar ainihin wato ladabi daga wurin wa'annan ainihin wato aljanu. Wa hadhihi tariqatul qur'an, kuma wannan shine hanyar da alqur'ani yake zuwa da shi.
Alarama, idan ka duba Alqur'ani mai girma akwai misalai irin wannan daban-daban.
Na'am.
Qaulul Khadir, in ka ɗauki maganar ainihin wato Hadir da Annabi Musa fi shanil jidar wal yatimai da wayannan ainihin wato marayu, sai yake fa arada rabbuka ay yabluga.
فأراد ربك أن وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة.
Na'am.
وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا.
Na'am.
فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Sai ce me?
وما فعلته عن أمري. ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
To idan ka koma kuma baya kaɗan kafin wannan kisan, za ka ga shi ainihin wato Khadir, wato Khidir kenan, tare da Annabi Musa alaihi salam, lokacin da suka shiga jirgi, sai me ya faru a cikin jirgin lokacin da
حتى فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها.
Sai ce me?
ألا خلقتها لتغرق أهلها.
Na'am.
لقد جئت شيئا إمرا.
To kaga kenan abin da ya faru lokacin da suka shiga jirgi, sai Khidir ya ɗauki gatari sai ya fasa jirgin. Kuma ga mutane sun ɗauke su kyauta, ba su biya ko kwabo ba. A tsakiyar jirgi sai ya fasa jirgi. Annabi Musa ya kasa haƙuri, ya ce wayannan mutane sun ɗauke mu kyauta, duk da cewa an yi sharaɗin karatun da za su yi da Annabi Musa da Khidir. Khidir ya ce za ka yi karatu a wurina, amma sunan karatu na babu tambaya. In ka ga na yi abu kai shiru, ƙarshe zan maka bayani. Karatu babu tambaya, wani irin karatu da wani? Amma dole ya haƙura tun da shi da sharaɗi. Ya ce to na yarda. To da suka shiga suka kama tafiya, an shiga cikin jirgi sai ya fasa jirgin. To yanzu Khidir na so ya tambaya, amma kuma dama sharadin karatun babu tambaya. Sai shi to amma wayannan mutane sun ɗauke mu kyauta, ba mu biya ko kwabo ba, amma kuma sai gashi ka fasa jirgin. Kaga sai ya tambaya kenan. To sai ya ce a alama qul innaka
ألا لم قل إنك لن تستطيع معي صبرا.
Ce ai na gaya maka ba za ka iya tafiyan wannan karatun da ni ba, ban gaya ma tambaya karatun nan ba tambaya ba. Kada sai ce me?
قال لا تؤاخذني بما نسيت.
Ya ce kar ka kama ni, mantuwa ne, na manta. Aka rama kallahu, mantuwa ne.
ولا ترهقني من أمري عسرا.
To inda nake so in kai mu ba dogon karatun ba, da ya zo fassara mishi abin da ya sa ya yi na wannan fasa ainihin wato jirgin, sai ya ce amma safinatu.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر.
Yaya?
فأردت أن أعيبها.
Kaga wurin aibanta jirgin ya ce amma safinatu fa kanat li masakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha. Sai na so in aibanta wannan jirgin. Shi Khadir sai mai da aibanta wannan jirgin zuwa gawa, zuwa ga kansa.
Na'am.
Amma kuma da ya zo fassara mishi maganan abin da ya shafi marayu wurin ainihin wato fitar da alkhairi, sai bai nuna gare shi ba, sai mai da shi ga Allah Shi da karatu.
أراد ربك.
Sai ce fara da rabbuka an yabluga ashuddahuma wa yastakhrija
أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك.
Sai yake kuma wa ma fa'altuhu.
وما فعلته عن أمري.
Sai yake kuma zalika tawilu.
ذلك تاويل ما لم تسطع عليه صبرا.
Kaga in ka ɗauki maganan yanzu da ake alheri ne ya faru, aka fidda wannan abin da aka tsare wa ƴaƴan nan na marayu, garin mutanen garin sun hana su masauki, sun hana su ruwan sha, amma kuma sai ga wani katanga a garin na so ya faɗi. Wannan katangan da zai faɗi, sai Khadir ko Khidir sai je daga katangar. Sai Annabi Musa ya ce to shikenan.
قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
Ai da ka so yanzu da an biya ka ladan wannan aiki da kai. Mutanen garin nan muguwa mai miyagun mutane ne. Mun zo sun hana mu abinci, sun hana mu ruwan sha, duk da cewa karatun mu ba tambaya, kuma na ce daga yanzu ba zan ƙara tambayar ka ba, in na tambaye ka ba a sake tafiyar da ni. Amma yanzu sai ya tambaya da dabara, ya ce wannan mutane sun hana mu komai, sun yi kaza, sun yi kaza, amma wannan aiki da kai da ka ɗan karɓi lada a biya ka mana. To da yake aiki ne saboda Allah ya yi don ya tsare waɗannan marayu. Kun ga marayu ne a garin, mutanen garin Sun hana baƙi ruwa, in sun ga dukiyar maraya za su bari?
Da.
Wanda ya hana baƙo ruwa, in ya ga dukiyar maraya a sai cinyewa zai. Amma wa ya tsare dukiyar marayan gabarin ba za a gani ba? Shine Allah. Saboda haka sai ce fa arada rabbuka, sai Ubangijinka ya yi nufin cewa ba za a bayyana wannan dukiyar da uban ya bar musu ba hatta ya buluga ashuddahuma. Saboda haka sai sun kai matsayin shekarunsu sun balaga, sannan sai Allah ya fitar da su. Saboda haka sai Allah ya fitar musu da wannan taska na dukiyarsu. Kenan Qur'ani na gwada mana duk wani alkhairi daga Allah. Shi yasa Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah.
ما
Wa ma asabaka min sayyi'atin.
وما أصابك من سيئة فمن نفسك.
Duk wani abu da kaga ya same ka daga Allah, in kaga mummuna ya same ka kuma to daga kanka. Saboda haka bincika. Da haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki yana nuna mana. To wa'annan aljanu suka ce wa anna la nadari asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sai suka ce mai gaba?
وإنا منا الصالحون ومنا دون ذلك.
Suka ce wa inna minna salihuna wa minna duna zalik. Cikin mu akwai mutanen kirki masu ainihin wato addini, masu biyayya, masu da'a ga Allah madaukakin sarki. Wa minna duna zalik, akwai kuma cikin mu waɗanda yake ba na ƙwarai ba, ba mutanen kirki ba, yan tawaye ne wa Allah subhanahu wataala. Saboda haka
كنا طرائق قددا.
mun kasance masu bin hanyoyi ne daban-daban. A cikin mu akwai Ahlus sunna masu bin alqur'ani da sunna, a cikin mu akwai yan shi'a, a cikin mu akwai yan bidiya, a cikin mu akwai kaza, cikin mu akwai Yahudawa, cikin mu akwai nasara, cikin mu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Saboda haka a cikin su babu abin da babu. Kenan akwai mutanen kirki, akwai wanda ba na ƙwarai ba a cikin ainihin wato aljanna. Saboda haka na ƙwarai din suna yin abin da ya kamata, wanda ba na ƙwarai ba ba sa yi. Ya ku yan uwa, wa'annan ayyuka da abubuwa da ake kiran mu don mu ƙara yarda ne da Allah madaukakin sarki, mu bauta mishi, mu san kuma matsayin aljanna. Yau rana ce na bawa marayu tallafi da taimako. Saboda haka za mu kaddamar da tallafi na marayu, kada kowa ya fita.
Na'am.
Ga wani can na ga yana so ya tashi. In za ka tashi, kawo abin da ka kawo na marayu ko? Muna son kowa ya kawo gudumawarsa da tallafinsa na marayu. In ya kawo to sai ya kama hanya ya fita. In bai kawo ba to Allah ya bashi abin da zai kawo.
Amin.
Ko akwai wanda bai da hali, mun san bayan da zai yi. Saboda haka Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya albarka ya kuma ba mu ladan wannan aiki. Gidauniyar marayu na wannan shekara, kamar yadda aka saba, muna fatan duk wanda Allah madaukakin sarki ya bashi hali ya bayar, kare ya ce to ai suwa da suwa ne sun ba da kaza, sun ba da kaza, da haka ni ban da shi ko kuma nawa bai kai nasu ba, ba zan ba da ba. Duk mutumin da kaga yana da kaɗan ya bayar, to in Allah ya bashi mai yawa ma zai bayar. Amma mutumin da yake da kaɗan bai bayar ba, in ya samu mai yawa ma zai bayar? Ba zai bayar ba. Saboda haka ina fatan ku ci gaba da tallafawa da taimakawa gwargwadon hali. Ina yabawa kwamiti na Dr. Bashir Aliyu, ɗaya daga cikin shugabanninmu kuma shine chairman na kwamiti na marayu na wannan jiha ta Adamawa, kuma yadda suke tsare-tsare abubuwa suna tafiya yadda ya kamata. Ban sani ba akwai jawabin da za a yi ko ci gaba da kaddamarwa? A ci gaba sai daga baya za ka yi. To shi kenan. Saboda haka a chairman na kwamiti yana tare da mu in Allah ya yarda. Wanda ya fara sanya gudumawa a asusun kwamiti na marayu na jihar Adamawa na wannan shekara shine wanda ya saba bayarwa, Sanata Abdulaziz Nyako.
Na'am.
Shi ya shigar da naira miliyan 1.
Allahu akbar.
Saboda haka Sanata Abdulaziz Nyako muna mishi addu'a Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi.
Amin.
Sai kuma Honorable Aliyu Wakili Boya, member na national, na member na House of Reps Fufore ko sarkin matasa, shi ma ya shigar da naira miliyan 1. Allah ya saka mishi alkhairi. Akwai Alhaji Bala Bello, mun yi magana da shi, deputy governor na Central Bank, ya ba da gudunmawar naira miliyan 2. Allah ya saka mishi alkhairi.
Amin.
Akwai Alhaji Ibrahim Izar namu mai printing press, ɗaya daga cikin 'ya'yan wannan ƙungiya can jihar Plateau, shi ma ya sanya naira miliyan 1.
Allah.
Muna fatan Allah ya saka masa alkhairi.
Amin.
Akwai wani bawan Allah yanzu ya kawo tela ɗinsa na 20,000. Allah madaukakin.
Na ce a ka dai saka gwargwadon hali. Ya ce a sa ɗan daidai na almajirai. Na ce to na sa miliyan 5 zai kawo.
Allah.
Eh, tunda ya ce in saka ko?
Na'am.
To na saka mishi naira miliyan 5. Na san zai iya bayarwa.
Insha
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da iko. Eh, honorable, daidai ne ko? Yawwa. To ka ji honorable ce daidai ne. Saboda haka na saka maka naira miliyan 5. Don haka in Allah ya da wayannan taimako ne wanda za a same su insha Allah, sun ma so mu shiga account. To shi shugaba ba sai ya bayyana mai bayar ba. To don karfafawa ina fatan al'umma a ci gaba da taimakawa. Abin da na saba bayarwa bara ma na bayar. Nawa na bayar bara? Miliyan 2?
Miliyan 3.
Miliyan 3?
Eh.
To bana ma na ba da haka.
Allah.
Eh, saboda haka naira miliyan 3 insha Allah. Sannan akwai buhun shinkafa 100 wanda za mu bayar mai 50 kg.
Na'am.
Saboda haka za mu ba da shinkafa buhu 100. Sannan kuma akwai 25 kg na masara buhu 50. Akwai kuma 25 kg na gero shi ma buhu 50. Akwai katon na taliya 200. Saboda haka duk wannan Allah da za a same su ta hanyar wannan ƙungiya. Sannan in Allah ya da bayan Ramadan na kai wa chairman na kwamitin marayu a zakulo mana marayu 'yan mata da suka yi haddan Alƙur'ani wanda ba su samu mazajen aure ba. In aka samu su mutum 11, 'yan mata 11, za mu yi bukin aure da su a wannan masallaci in Allah. Saboda haka na ba da wannan umarni, kowace akalla za mu kashe mata kuɗi da zai kai naira miliyan 1.
Allah.
Don haka in Allah ya da za mu yi wannan da zara da riguna ko?
Riguna.
Akwai wanda suka aiko riguna guda uku a ba marayu cewa a yi wa yaran ta addu'a. To muna fatan Allah ya saka alkhairi.
Amin.
Don haka yanzu ƙofa ya buɗe, kowa duk wanda yake da gudumawa da ya kawo yanzu ya kawo, ko yan agaji su bi su karɓa, ko kuma ya turo mana a account. Duk wanda yake iya, wanda ya zo da cash yana iya kawowa don ci gaba da ainihin wato tallafa marayu. Saboda haka in Allah ya da, kamar da muka faɗa, wannan zai ci gaba. Ba za mu gushe ba, akwai waɗansu bayan Allah da su ma sun cancanci a yi musu addu'a. Wannan wa'azi da muke yi sun ɗauki ɗawainiyarsa. Akwai wanda mutum ɗaya biya kuɗi ya kai naira miliyan 8 don a sanya abubuwan wa'azi a kafafen watsa labaru daban-daban. Don haka muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi.
Amin.
Akwai gidajen rediyo da talabijin kamar haka da suke sanya wannan wa'azi da muke yi a wurare daban-daban. Akwai Liberty TV, ana sanyawa ƙarfe 11. Akwai Radio Nigeria Abuja Capital FM, ana sanyawa ƙarfe 1:30. Akwai Liberty Radio Abuja ƙarfe 11 na safiya. Akwai tashar Yanci Kaduna ƙarfe 11 na safe. Akwai Liberty Radio na Kano ƙarfe 10 na safiya. Akwai NBS kenan, radio na Nasarawa State a Keffi, ana sanyawa ƙarfe 1:30. Akwai Vision FM na Abuja, ana sanyawa ƙarfe 11. Akwai Radio Nigeria Kaduna ƙarfe 10 na safiya. Akwai Freedom Radio Kaduna ƙarfe 7 na safiya. Akwai Rima Radio Sokoto ƙarfe 12. Akwai Manara TV ƙarfe 10. Akwai Sunna TV ƙarfe 9. Akwai Crystal TV ƙarfe 10. Akwai Hausa Bakwai TV ƙarfe 12. Akwai Farin Wata ƙarfe 2. Akwai NBS Radio Lafiya ƙarfe 2:30. Akwai Rahama FM Abuja da kuma Minna ƙarfe 3. Akwai Platinum Radio ƙarfe 9. Akwai NTA Lafiya ƙarfe 7:30. Akwai Alheri Radio Zaria ƙarfe 5. Akwai Radio Najeriya Kaduna ƙarfe 4. Akwai Sunshine Radio nan Yola. Akwai Placo Radio Adamawa ƙarfe 3. Akwai Nas FM Radio Yola ƙarfe 4. Akwai Radio Gotel ƙarfe 6. Akwai NTA Yola 6:30. Akwai ATV Yola 8. Akwai Third Eye Africa TV ƙarfe 10. Saboda haka wannan wasu bayan Allah ne suke ta ɗaukar ɗawainiya su ma su ba da gudunmawarsu don wannan.
Rabi karkada ya faɗa.
To ga kuma Na?
EKS. Sunna TV EKS da
Akwai Sunna TV EKS na Nijar ko?
Eh, da da Canal Turo
Su ma da Kanal Turwa da wane ne da wane ne da wane ne, kowa ma Allah ya saka mishi da alkhairi.
Ƙarfe 9, 10 zuwa 11 suke sawa.
Eh? To mara Imam ya ce a ba da nawa, ya ce a bayar? Ma tambaya ina kuɗi, ya kawo kuɗi. Kuma mai ba gwamna shawara ba ya kawo kuɗi ko? Sannan da kuma Alahali ta kawo wani gobe, na so mu ji mai Alahali suka bayar. Sannan Zenith Bank account na Wannan wato JIBWIS Orphans Care Committee, account number 1012864800. Ina fatan wanda duk bai saka ba ya yi ƙoƙari ya saka, da fatan kowa Allah madaukakin sarki ya saka mishi alkhairi, ya ba da ikon ci gaba da taimakawa waɗannan marayu. Kuma in Allah ya da akwai tsare-tsare da shi chairman na kwamitin marayu ya yi.
Amma da Alamomi mun ba da 100,000.
To, Alarama Nasiru Gondo ya ce a madadin alaramomi sun ba da naira 100,000. Allahu akbar. Ga alarama, ga jan baki, kuma ga naira. Eh? Allah ya saka. To, ciyaman yake sai godiya. Akwai shiri na cin abinci tare da 'ya'ya marayu da shi ciyaman shirya mana, wanda za a sha ruwa da akalla 'ya'ya marayu mutum 200. Saboda haka in Allah ya da ranar da za a yi wannan shirin zai sanar da mu wace rana ce. Da zarar tsare-tsaren ya fito za a sanar da mu insha Allah, sai mu je mu sha ruwa tare da 'ya'ya marayu don a nuna musu tausayawa, a nuna musu har yanzu suna da iyaye. Allah madaukakin sarki ya sanya albarka. Jazakumullahu khairan. Saboda haka Allah rama a cika mana da addu'a, wanda duk suka ba da gudunmawa wannan Allah ya saka musu alkhairi.
وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه.
Na'am.
وما للظالمين من أنصير. إن تبدوا الصدقات فنعما
AA Salisu ya ba da ₦100,000, ya ce a ba da a isar da saƙo.
To.
وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم.
To Na'am.
ونكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون بصير.
Eh Salisu. Allah ya saka alkhairi. Na'am, ci gaba.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Amin.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Amin.
ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Allah ya wanda ya kawo wannan 100,000 ya salisu, Allah ya saka.